Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 53. Cikin ƙunar rai Giwa ke ci gaba da faɗin, sai da na ce ka bi bayansa ka dakatar da shi. Wannan duk laifinka ne. Ka kasa dakatar da shi. Da a ce ka dakatar da shi, da yanzu ɗanmu yana nan da lafiyarsa. Da yanzu bai rasa hannayensa ba balle 'ya'yansa. Idan yanzu da farka ba zai taɓa yafe maka ba, kuma ba zai taɓa karɓar ka a matsayin mahaifi ba. Cikin tashin hankali Waziri ke faɗin, ki dakata ki saurare ni Turai. Ni fa na bawa Yazid jini na. Ni na taimaki ɗanmu na bashi jini aka yi masa aiki. Da a ce ban yi gaggawa bashi jini na ba, da kila yanzu mun rasa shi gaba ɗaya. Ki gode wa Allah, ki kuma gode min da har yanzu Yazid yake numfashi. Cikin ƙara Giwa ke faɗin, me abin godiya a nan bayan ka sa ɗanmu ya zama musaki? Shikenan haka zai tashi ya gashi ya rasa hannayensa? Duk burin sarautar da na ci masa yanzu ba zai samu ba? Ka cuce ni Waziri, ka cuci ɗanka Yazid. Kamar daga sama suka jiyo muryar Jamal cikin wani irin yanayi yana furta, mami. Me na ji kina cewa? Na ji da kyau kuwa? Cewa fa kike Yazid ɗan Waziri ne. Daga Giwa har Waziri aka rasa mai bashi amsa. Jamal da ke ci gaba da sakin huci ya ƙaraso gaban Giwa sosai, yana furta, amsa min, ki amsa min. Yazid ɗan Waziri ne? Giwa bata iya furta komai ba sai muzurai. Ya kuma ɗaga murya yana jefo mata tambayar. Waziri ne ya bashi amsa da faɗin, ƙwarai abin da ka ji haka ne Jamal. Yazid ɗana ne, ni da mahaifiyarka. Cikin tsananin firgici yake duban Giwa, zuciyarsa na kuma tsinkewa, har wani irin rawa jikinsa ke yi. Kana iya hango hakan daga sandar crutches ɗinsa da yake dogarawa. Sai wani irin karkarwa take kamar za ta dungurar da Jamal ɗin ƙasa. Cikin wani irin yanayi yake girgiza kai yana duban Giwa. Ki faɗa min me ya faru? Gaya min taya wannan mutumin ya zamo mahaifin ɗan uwana da muka fito ciki guda. Muka kuma girma a matsayin ‘yan uwa da suka haɗa iyaye duka biyu. Mami, ki buɗe baki ki sanar da ni. Ya ƙara shi hawa yana gangaro masa cikin tsananin ƙunar rai. Giwa da ke danne kukanta ta ce, ya faru ne haka. Domin kuwa Waziri ne yake taimaka min da komai wajen ganin na kafa mulki na a cikin gidan nan. Jamal ya katse ta da faɗin, shi yasa kika ci amanar mahaifina kika bashi kanki? Mami, ya za a ki haka? Ke fa mai sarauta ce, mai martaba. Ta ya za ki aikata kaskantaccen laifi irin wannan? Giwa ta katse shi da faɗin, kada ka yarda ka yanke hukunci a kaina, dan baka san kalar rayuwar da na fuskanta a baya ba, dan na tabbatar mulkin nan bai kubce min ba. Cikin huci Jamal ɗin ma ke furta, wani irin mulki kike magana a kai? Bayan ɗan naki ba magajin mahaifinmu ba ne. Ko ba yanzu kike magana ɗora akan karagar ba? Ashe dama duk san yaya da kike na ƙarya ne? To idan ba ke kika haife shi ba, wace ce ta haife shi? Giwa ta bashi amsa da faɗin, wannan ba matsalar ka bace a halin yanzu. Kai dai tunda ka san kai ɗin ɗana ne, magana ta ƙare. Waziri ya katse ta da faɗin, ina magana ta ƙare tunda shi bai san waye nasa mahaifin ba. Ya karkata ya dubi Waziri da tsananin mamaki, hawa yana ci gaba da gangaro masa. Lokaci guda ya maido da dubansa ga Giwa, ya ce, amsa masa tambayarsa, waye mahaifina Giwa? Hararar Waziri kawai Giwa take, kana ta ce, mahaifinka Sarki Abdul ne. Waziri ya buɗe murya ya ce, ƙarya take maka, ita kanta bata san waye mahaifinka ba, domin kuwa ta shiga ruɗu a lokacin. Jamal ya fito da idanu waje yana kuma duban Giwa, lokaci guda yake girgiza kai yana furta, you are unbelievable. Shin abin da ya faɗi gaskiya ne Giwa? Do I need to take a DNA test for me to know who my father is? An sami Giwa, ki amsa min na ce. Cikin zubar hawaye Giwa take jinjina kai tana furta, gaskiya ne Jamal, ban san waye mahaifinka ba. Dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu, yana mai sakin huce ke furta, no, my father is dead. My father was King Abdul Jabbar, shi ne mahaifina. Ba zan taɓa zama proud na cin amana da kika masa ba. You are a worthless mother. Ke muguwar uwa ce mai kashe ‘ya'yanta. Don ko biki ɗauki wuƙa kin daɓa mana ba, kin kashe mu da abin da kika mana. Gaba ɗaya rayuwata na yi ta ne wajen yi miki biyayya. Ashe duka rayuwata ta ƙarya ce. Babu komai a cikin ta face ƙarya. Duk faɗi tashin da kike a wajen ganin kin kafa mulki, babu komai a cikin labarin face ƙarya. Kina nema ki ɗora ‘ya'yanki akan karagar da ba su da gado. Mami, kin cuce ni, kin zalunce ni. Na yi nadama yi miki biyayya da nai a baya, duk da ire-iren mugayen abubuwan da kika sa na dinga yi. Allah ya isa tsakanina da ke Giwa. Kuma yanzu ba sai an jima ba, zan je na kwance yarinyar nan. Ba zan sake miki biyayya ba, daidai da daƙiƙa guda. Ai bata bari ya fice ba ta janyo shi tana bashi haƙuri yana fizgewa. Ya juyo ya ce, kika kuma taɓa ni wallahi zan zabga miki sandan nan, kin ji na rantse. Giwa na kuka take ce da Waziri ya dakatar da shi ya hana shi fita. Da kyar Waziri ya riko Jamal da ke ta faman bige-bige, yana kuka yana faɗin ya tsani Giwa. Kan wata kujera Waziri ya zauna da shi, ya riƙe sandar tashi ta yadda babu hali ya tafiya tunda babu ita. Waziri ya duka a gaban Jamal da ke ci gaba da sakin huci yana murza tafukan hannayensa saboda tsananin ɓacin rai. Lokaci guda ke furta, Jamal, ba sai ka yi gwajin ƙwayoyin halitta ba don ka san wane ne mahaifinka. Ka sa a ranka cewa mahaifiyarka ita ce ƙwal ɗaya taka, domin kuwa ta yi sadaukarwa da dama Saboda ku ‘'ya'yanta, duk faɗi tashin nan da take, saboda kai da ‘'yan uwanka ne. Cikin ƙaraji Jamal ya katse shi da faɗin, "Can't you see she's ruining us? Duk abubuwan da take babu wani alfanu da suka yi mana, sai ɗaiɗaita rayuwarmu da suka yi. Ka gaya min, cikin yaran nata wanne ne ya taka matakin nasara? Yanzu da ke kwance babu hannuwa babu iyali? Ko kuwa ni da nake dogarawa da wannan sandar? Ko Fu'ad da ke kwance a gadon asibiti wanda ta sa muka maida shi mahaukacin ƙarfi da yaji? Ka gaya min, wane ne zai gaji kujerar da ta ci buri a cikinmu?" Ya ƙarishe sabbin hawa yana gangaro masa. Waziri ya ce, "Duk da haka dai, yanzu idan ka juya mata baya, za ku yi ƙasa tare ne, ko na ce gaba ɗayanmu." Giwa da ke gefe tana hawaye ta shiga jinjina masa kai tana furta, "Ni ɗin mahaifiyarka ce, gwarzona. Komai ne ba za ka guje ni ba, domin ko ba a sake mahaifiya. Ba mu san waye mahaifinka ba, amma ni ɗin ni ce mahaifiyarka. Jamal, kar ka guje ni, ba zan iya ƙarasa yaƙin nan ba tare da kai ba. Ka ji ɗana." Ta ƙarashe cike da kisa tana kuka tana dafe kafar ɗan nata. Lokaci guda Jamal ya sa hannuwansa ya ɗago ta zaune. A hankali yake furta, "What is done is done, mami. Na ji, zan tsaya tare da ke, mu ƙarasa abin da muka riga muka soma. Ni ma ina cikin yaƙin nan already. Yanzu da na san sarautar ba tamu bace, zan yi komai domin na ga ahalinmu ba su tagayyara ba." Ya ƙarashe cikin tsananin huci da zafin zuciya. Giwa ta saki murmushi tana dubansa. Lokaci guda take furta, "Haƙiƙa kai ɗan ka cika ɗana kuma jini na." Iya jigata Umaima ta gama yi. Da kyar da tura kafa da nishi da komai ta samu ta janyo waya da babban yatsarta. Ta haɗa kafafunta tana ƙoƙarin ta ɗago waya zuwa hannunta, nan ma wani jan aikin ne. Sai ta kama kamar za ta iya ɗaukowa sai ya faɗi ƙasa. Ga dare na kuma yi. Ƙarshe dai haka ta haƙura ta mai da jikinta baya tana nishin wahala da kyar. Firgigit ta farka, hango hasken hantsi, alamun gari ya soma wayewa. Ta ci gaba da ƙoƙarin ɗaukar waya da ƙafafunta har Allah ya bata sa'ar ɗauka. Sai dai tana samun nasarar ɗaukar wayar ta ji kamar shigowarsa. Zuciyarta ta yanke, da sauri ta tura wayar ta zauna a kai. Ta yi saurin gyara kwanciyarta ta limshe idanunta kamar mai bacci, zuciyarta bata daina tsinkewa ba. Ƙarasowa gare ta ya zauna a gefenta haɗi da ƙura mata idanu. Ya kai hannunsa a hankali yana shafa goshinta zuwa fuskarta. Lokaci guda ki furta, "I'm sorry, my love. Ba a sa raina na ɗaure ki na barki kika kwana a ɗaure ba, a daren da ya kamata a ce muna raya sa cikin faranta ran juna. Please forgive me, Umaima. I promise zan kula da ke. Zan baki farin ciki a gidan aurenki. Zan zama the most loving and caring husband da kowace mace za ta yi fatan samun irinsa. Duk da cewa dai a yau labarin rayuwa ta ya canza, amma na miki alkawarin soyayya da nake miki ba za ta taɓa canza ba. I love you so much, Umaima." Ya ƙarishe yana mai sumbata goshinta. Hawayen da take makale da su ne suka gangaro. Lokaci guda Jamal ya yi ƙoƙarin saita kansa yana dubanta. "My love, kin tashi? Akwai abin da kike so? Gaya min ko menene zan kawo miki." Yanayin da ta gan shi gaba ɗaya kamar ba shi ba. Har ga Allah tun bayan abubuwan da ta gani mugun tsoronsa take. Amma dole ta san yadda za ta yi ta kuɓutar da kanta da kuma Muhibba daga hannun wannan mahaukacin mutumin. Tunda har Allah ya ba ta sa'ar ɗaukar wayar salularsa. Dole ta yi acting very smart idan har tana son ta cimma burinta. Cikin rawar murya take furta, "Ya Jamal, me ke faruwa? Me yasa ka ɗaure ni? Na gaji. Ban ɗaki nake son na shiga, don Allah ka kunce ni. Kaga ko sallah ban yi ba." Ta ƙarashe cikin tsananin rawar murya. Duban ta yi a rikice, ya ce, "Are you sure? Zafi kike ji da gaske? Ina ne yake miki zafi? Nuna min, ina ne yake miki ciwo?" Ya ƙarashe yana kai hannunsa jikinta. Ta haɗiyi miyau da kyar, ta ce, "Ko ina ma ciwo yake min a jikina. Gaba ɗaya daren jiya a haka na kasance. Me yasa ka ɗaure ni? Ina son ka, ba zan taɓa gudun ka ba. Don Allah ka kunce ni." Ta ƙarashe cikin tsananin rawan murya. Kamar wanda ya ji maganar ta ya so mai yunƙurin kwance ta, sai kuma ya dakata yana furta, "No, za ki guje ni. Saboda munafukan nan ta faɗa miki ƙarya a kaina. No Umaima, ba zan kwance ki ba, har sai na tabbatar ke ɗin kin zama tawa gaba ɗaya. Zan je na kashe waccan munafukar na da na ɗauke ki mu bar masarautar nan." Yana gama faɗin hakan ya miƙe ya nufi ƙofa. Aiko yana ficewa cikin rawar jiki Umaima ta ɗauko wayarta ta soma ƙoƙarin buɗe ta. Allah ya sa ba a kulle take ba. Babu lambar kowa a gidan sai ta Giwa, da alama Giwa kawai yake kira da layin. Ta soma tunanin bayan lambar Jamal lambar waye kuma ta haddace a gidan. Lambar Zahra kawai ta haddace. Hakan ya sa da sauri ta latsa lambobin. Zara da tashin ta kenan tana ƙoƙarin shirya ta fito fadar Giwa ta ji me ke faruwa a cikin masarautar. Da ya sa tun jiya da daddare bata ga kowa ba, sai kawai ta ga kira da baƙuwar lamba. Kamar ba za ta ɗauka ba, har ta kusa katsewa, tunda tsirarin mutane ta sani a gaba ɗaya ƙasar. Zai wahala wata baƙuwar lamba da ba ainihin ta cikin gidansu ba ta neme ta. Sai kuma ta ji bari dai ta ɗaga. Aiko tana ɗaga ta jiyo murya kamar ta Anti Umaima tana faɗin, "Zahra, ki saurare ni." Cikin wani irin yanayi ta ce, "Anti Umaima, ke ce? Me ke faruwa?"
Cikin wani sauti Umaima da ke ƙoƙarin saving ɗin cajin wayar da ya kusan mutuwa gaba ɗaya. Dan ta ci gaba da faɗin, "Ki bi bayan uncle ɗinki Jamal ki ceci Muhibba. Zahra, kake min wasu tambayoyi, kawai ki abin da na ce. Ki bi bayan shi ki ga inda ya ɓoye ta, kuma karki wata wata ki je ki sanar da faɗinki." Bata ƙarasa magana ba ɗif cajin wayar ya ɗauke ta mutu. Cikin rawar jiki Zara ke juya wayar hannunta. Sauri sauri ta fito daga ɗakin, ko ta kan hadimata da ke sanar da ita abincinta na kari ya kammala bata bi ba. Zuciyarta sai tsinkewa take. Tana fitowa ta ga masarautar babu wasu mutane sosai, kamar an yi shara. Ko da yake safiya ce, garin bai ƙarasa wayewa ba. Cikin sanda ta fito ta soma tafiya, zuciyarta sai bugawa take. Can kusa sashen Jamal ta hango shi ya fito cikin shiga ta kayan sanyi, baƙar riga mai hood. Yanayin da ta gan shi sosai ya bata tsoro. Ta yi saurin bin bayan shi kamar yadda Umaima ta ce. Abin da ya bata mamaki shine hanyar da ya bi mutane ba su fiye bin wajen ba. Hasali ma kamar wani waje ne da ba a amfani da shi a cikin masarauta. Duk da zuciyarta da ke matuƙar tsinkewa, ba ta fasa bin bayan Jamal ba. Tafiya mai nisa suka yi tana yi tana laɓewa a jikin gini, har dai ta ga ya tura wani ƙofa ya shiga. Ta saɗaɗo a hankali ta nufo ƙofar da ta ga ya shige. Zuciyarta ce ta yi wani irin tsinkewa sanda ta hango uncle ɗinta Jamal tsaye a gaban Muhibba, wadda ke ɗaure akan kujera kanta a kife, alamun ta kai matuƙa wajen jigata. A kan idanunta Jamal ya ɗauke Muhibba da wani irin jahilin mari yana furta, "Wake up! Tashi munafuka, gari ya waye." Muhibba ta ɗago kanta da kyar tana ƙoƙarin buɗe idanunta da suka yi luhu-luhu don tsananin azaba. Ga wani irin tsami da jikinta ke mata. Kwana a zarge akan kujerar da ko motsa ba ka iya yi ba ƙaramin azaba ba ne. Jamal ya sakar mata murmushi ya ce, "Good morning, beautiful. How was your night? Na tabbata kin ji daɗi." Wayar salularsa ce da ta yi ringing ta katse shi. Ganin Giwa ce mai kiran nasa abin ya bashi mamaki. Dan shi da ita suna da wayar da suke kiran juna. To ina ya bar wayar? Wata zuciya ta ce tsakanin asibiti zuwa ɗaki. Yana ɗaga ya soma faɗin, "Mami, ni fa ban samu na je jana'izar yaran Yazid ba. Na taho da ne zuwa wajen yarinyar nan. Kuma bana so na haɗu da yaya Mahmud a can wajen jana'izar." A na Giwa ke faɗin, "Kai Jamal, ba wannan ba ne dalilin kiranka. Kar ka ba kusa da yarinyar nan, ita ce ta dawo." Bai ji me ta ce ba network ya katse, cikin sauri ya fice neman sabis. Haka ya ba Zara damar shigowa a tsorace, ta dinga kallon Muhibba da ke zubar hawaye. Cikin rawar jiki ta isa da zimmar kwance ta, sai dai babu hali, domin kuwa da handcuff Jamal ya ɗaure ta, ba da igiya ba. Gashi kuma babu mukulli, don haka babu halin ta kwance ta. Ta ɗago a razana tana dubanta, lokaci guda Muhibba ke girgiza mata kai, domin kuwa ta hango Jamal yana dosowa. Take ta tuna Zara ta ɗan koya mata yaren Spanish, ta san wasu kalmomi daga cikin yaren. Sannan har ta bata wani littafi na koyon yaren wanda ta tsinci wasu kalmomi a ciki. A hankali take wa Zara magana cikin Spanish. "Zara, ki saka hannunki a cikin rigata. PayPal." Zara ta gane kalmar PayPal takarda yake nufi da Spanish. Muhibba ta ci gaba da faɗin, "No, kar ki ji tsoro. Ki yadda na ce." Zara ta jinjina mata kai a hankali, kana ta yadda ta ce ɗin. Duk da tana iya jin sautin sandar Jamal a bayanta, alamun ya kusa cin mata. Zara ta ciro takardar taswirar da Muhibba ta haɗe su waje guda. Allah ya so ruwan da ya watsa mata ma bai jiƙe cikin takardun ba, sai gefe-gefe. Muhibba ta ce, "Ki ɓoye." Zara ta kuma jinjina mata kai a hankali. Kana ta yi saurin tura a cikin rigarta. Daidai nan Jamal ya ƙaraso, ya ko da yake gani tsaye a gaban Muhibba ta bashi baya. Ga tsananin mamakinsa Zara ya gani. Cikin wani irin sauti Jamal ya furta, "Zara, me ya kaki nan? Ya ma aka kika shigo nan?" Zara da ke nan tsaye tana duban sa ita ma shaye da mamaki ta ce, "Uncle, biyo ka ne. Me yake faruwa? Me yasa ka ɗaure ta? Me ta maka, uncle?" Huci kawai Jamal yake yana duban Zara, wacce ita ma idanu waje take duban sa. Lokaci guda ya kuma finciko hannun Zara yana faɗin, "Ke yarinya ce, ba za ki gane komai ba Zara. Zo, biyo ni." Ya ƙara shi yana mai ƙoƙarin janyo ta. Amma sai ta fincike hannunta da ƙarfin gaske tana faɗin, "No uncle, babu inda zan tafi, sai ka sanar da ni me yake faruwa a nan. Me yasa ka ɗaure ta? Uncle, you are not a bad person. Kai ba mugu ba ne." Ta ƙara shi cikin yanayin tsoro, idanuwanta sun furfuto waje. Jamal da ya gama ƙosa da yarinya ya shiga ƙoƙarin finciko hannunta yana faɗin, "Na ce ki fito Zara, ki biyo ni. Kin cika surutu." Ya ƙara shi yana mai danƙo hannunta da ƙarfin gaske yana janyo ta. Ita ko sai turjiwa take tana furta, "Uncle, ka sake ni, hannuna yana min zafi, ka sake ni." Ina, bai sake ta ba, sai ma kuma janyo ta da yake da ƙarfi. Cikin yanayin gwari-gwari, dan yaran bai gama nuna a bakinta ba. Kalmomin take tunowa ta samu ta haɗo su don su bada ma'ana. Nan ta buɗe murya ta ce da Zara, "Ki cije shi a hannunsa. Ki gudu zuwa wajen faɗinki." Jamal bai daina janye Zahara ba, ya juyo yana kallon Muhibba yana faɗin, "Ke mayya, me kike faɗa mata?" A daidai wannan lokacin ne kuma Zara ta yi amfani da damar ta yi abin da Muhibba ta faɗa mata. Ta sunkuya ta haɗe haƙwaranta ta gantsarawa Jamal cizo.
Ya saki ƙara azaba. Lokaci guda ya saki sandarsa da hannun Zara ya zube a ƙasa. Zara ta soma gudu tana faɗin, "Karki damu tiya, faɗina zai zo ya taimake ki, na yi alƙawari." Ita dai Muhibba idanunta na ga Jamal da yake ƙoƙarin jan jiki yana rarrafa ga sandarsa. Cikin tashin hankali take ce da Zahra, "Ki gudu Zahra, ki kai wa faɗinki wa'innan takardun." Zahra da jikinta bai daina rawa ba, ta jinjina kai tana faɗin, "Eh ƙwarai zan bashi." Cikin hawaye Muhibba ke furta, "Ina ƙaunar ki Zahra." Zahra da har ta kai ƙofa ta jiyo cikin hawaye, ita ma ta furta, "Ni ma ina ƙaunar ki tiya." Daga haka ta fice a guje, daidai nan Jamal ya samu ya janyo sandarsa ya miƙe. Cikin wani irin buɗe murya yake doka Zara kira. Sai dai tunda Zara ta fice take gudu, hanya na haɗe mata. San bata gane ta yadda suka shigo wannan waje ba balle ta fice. Ta ja ta tsaya zuciyarta na ci gaba da yankewa. Juyawa baya ta yi, ta kalli gabas ta kalli yamma kudu da arewa, ko ta ina bata fahimci hanya ba. Ga wasu irin ƙofofi duka iri ɗaya. Tana a haka ta soma jiyo sauti kamar na sandar Jamal, alamun yana nufota. Zuciyarta ta kuma tsinkewa. Nan ta daɗa dabircewa ta rasa wace hanya za ta bi. Su tun da suka fito daga jana'iza ba su wuce fada Daret ba, wato inda aka binne 'ya'yan Yazid a nan cikin masarautar, inda makabartar masarautar take. Sai suka nufi wajen mutumin da suka bige shi daren jiya, suna addu'ar Allah ya sa su samu ya farka. Taraki ne ya soma yin gaba, Mahmud ya tsaya amsa kiran likitan Yazid. Dan tun daren jiya Yazid ɗin ya farka yake hauka, ya kasa jure canjin da ya farka ya tara a tattare da shi. Turaki ko yana isa ɗakin da aka kwantar da mutumin, ya tadda suna sa in sa tsakaninsa da likita. Mutumin yana faɗin, "Ka ga dakta, ni ma irin aikin nan nake yi, ba za ka ajiye ni a nan ba, da hankalina na san abin da nake, saboda haka zan bar nan wajen yanzu, ko ka yarda ko baka amince ba." Ya ƙara shi yana mai bincike drip ɗin. Dakta ya girgiza kai ce, "To idan kai likita ne, ba na tsammanin ka san aikinka. Wataƙila kai ɗin likitan bogi ne." A zuciya Ansar ya miƙe yana ƙoƙarin shaƙo wuyan likita yana faɗin, "Me ka kira ni? Da me ka kira ni yanzu?" Daidai nan Turaki saurin ƙaraso yana ƙoƙarin raba tsakaninsu. Likita na huce yake furta, "Yauwa, ya yi kyau da ka ƙaraso. Da Allah ka ɗauke mana wannan mahaukacin. Wajen likitan mahaukata ya kamata a kai shi. Wannan mutumin tun da ya tashi hauka kawai yake. Jiya an kawo shi nan ruwa-ruwa babu abinci ma a cikinsa, ba komai. Yau ya sha drip har ya samu ƙarfin da zai buɗe baki ya ce mutane ya san abin da yake, shi likita ne. An ce maka zama likita cin tuwo ne? Da Allah ku tafi da shi." Ansar ya kuma harzuka yana sakin huci, zai kuma ca kuma mutumin Turaki ya saurin riƙe shi yana ba shi haƙuri. Shi dai likitan ya tattara folda ɗinsa ya fice, ya bar sa a nan cikin ɗakin. Turaki ya ƙaraso yana duban mutumin, wanda goshinsa ke maƙale da bandage. Ya miƙa masa hannu alamun musabiha, ya ce masa, "Yusuf Turaki." Da idanu kurin Ansar ke dubansa, kamar ba zai miƙa masa hannu ba, sai kuma ya miƙa suka yi musabiha. Turaki ya ci gaba faɗin, "Jiya mun bige ka a ƙofar masarauta, sai muka yi roshin ɗinka nan. Ba mu samu komai tare da kai ba, babu ID, babu komai, shi yasa ba mu gaggawa kira familinka ba. Ya kake ji yanzu?" Ƙoƙarin sa kai Ansar yake yana faɗin, "Da Allah matsa min a hanya, ina son in je in cece ta." Ya ƙara shi yana mai ƙoƙarin ficewa. Cikin sauri Turaki ya taka masa baya, dan ya so mai yarda da batun dakta na cewa wannan mutumin kwanyarsa ba a saita take ba. Kuma sanda suka bige shi ma tafiya yake gaba gada akan kwalta, ta yiwu da gaske ne ba mai lafiyar kwanya ba ne. Haka suka nufo dogon kwado na asibiti, Turaki na biye da shi yana furta, "Abokina, tsaya ka saurare ni. Dan tsaya ka saurare ni. Sanar da ni ina ne gidanku sai na kai ka, ko ka bani lambar wani na gidanku a kira. Kana da mata ne?" A arziki Ansar ya jiyo yana faɗin, "Dalilin zuwa na nan kenan, dan in tafi da matata. Sun raba mu da ƙarfi, Muhibba ta wace, ita ɗin ta wace, gab muke da mai aure, amma suka ɗauke ta daga gare ni." Hawaye suka ci gaba da gangaro masa sanda yake furta, "Sun cutar da ita, sun lalata mata rayuwa, hakan duk bai ishe su ba. Sannan yanzu sun kuma zagayowa sun yi auren munafurci da ita, kawai don su gama da ita, su kashe ta. Na tabbata wannan dalilin yasa suka zagayo suka ba da dukiya suka saye ta, don kawai su kashe ta. Na yi imani sun gano cewa Muhibba ita ce Saudatu, yarinyar da 'ya'yan sarki suka lalata mata rayuwa shekaru 14 a baya." Murya Ansar ta ci gaba da rawa, yana duban Turaki da ke tsaye kamar statue a gabansa. Ya ci gaba da furta, "Wannan masarautar babu komai a cikin ta face zalunci. Eh, zalunci! Dukkansu sun cancanci mutuwa. Ka fahimce ni? Ka fahimta yanzu?" Ya ƙara shi yana mai jijjiga Turaki da ke tsaye kamar gunki a gabansa. Cikin wani irin kuka Ansar ke jijjiga Turaki, wanda da gani ka san fitar da kuncinsa da damuwarsa yake. Ba Turaki da ya mutuwa tsaye yake kallon yadda mutumin yake kuka dirshin a ƙasa ba, hatta Mahmud da tun isowarsa yake tsaye yana duban su, jiya ya jiri na neman kifar da shi ƙasa. Kalaman Fu'ad da na wannan mutumin suna buga ƙwaƙwalwarsa da ke barazanar tarwatsewa. Da za ka ɗaura hannunka kuwa akan ƙirjinsa, za ka iya jin yadda zuciyarsa ke bugawa kamar za ta ɓalla ta fito daga cikin ƙirjinsa. A haka ya dinga jefa ƙafafunsa har ya iso gaban Ansar.
Ya saka hannayensa duka biyu ya ɗago shi. Hawayen da bai san daga ina suke gangaro masa ba. Cikin wata irin murya mai rarrabewa yake furta, Me ka ce yanzu? Gaya min, ta yaya aka yi ka san Muhibba? Gaya min, me ka sani game da rayuwarta?" Ya ƙara shi yana mai kuma dage ƙarfinsa yana matse rigar Ansar wanda har ya soma ɓarkewa saboda tsananin danƙa da Mahmud ɗin ya masa. Tashin hankali sosai ya bayyana akan fuskar Turaki. Ansar ya gane Mahmud. Ya gane shi ne babban ɗan sarki Abdul Jabbar, wanda da farko Muhibba ta yi masa mummunan zato. Ashe shi ne kenan ya zago ya aure Muhibba. Shi ne baƙon buzu da ya ɓada kama a cikin masarauta. Kai ka kai ka kai ka kai. Tarƙa shi. Masu saurare, lallai da akwai ƙura. Yanzu ne ƙwan zai fashe. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.